بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum. Mukaddashin gwamna jihar Zamfara kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Senator Hassan Muhammad Nasiha Gusau, sakataren gwamnati Alhaji Kabiru Balarabe Sardauna Ɗan Isa, shugaban ma'aikatan fadar gwamnati kuma malamina Malam Ibrahim Gusau, Malam Ibrahim Suleiman Gusau, mai martaba Emir Talata Mafara, wanda Marafan Mafara ke wakilta a wannan bagire, manyan uwayen ƙasa, Madagan More, yayin Mafara, sauran sarakunan guda 17 na masarautar Talata Mafara suna wannan bagire, Your Excellency. Kwamishina mai wakiltar Talata Mafara, Budget and Economic Planning, Principal ES, SS, Ali Jibril Jangebe, mai naira da sauran manyan da ke wannan wuri, DGs, 'yan siyasa, manyan baki, 'yan jarida, mata da maza, assalamu alaikum. Your Excellency, kana karɓar mutanen Talata Mafara ne baki ɗaya, tun daga masarauta har garuruwa har ƙauyukan Mafara, duk muna wannan bagire domin kiran mai daraja gwamna Matawallen Maradun, wanda yake alhamdulillahi inda duk ka samu wakili to sai ka yi zaman ka huta. Mun tabbatar da mai girma gwamna yau Allah ya suturta shi da mataimaki wanda yake yana aika kihi ganga. Alhamdulillahi, Your Excellency, na farko mu mutanen Talata Mafara, magana farko da zan fara, muna godiya ƙwarai da karamci da kai muna, domin ko yaushe ana shan ruwa wannan wuri za a yi kira local government biyu, amma bisa da karamci da aka yi mana yau, duk wanda ka gani fadan nan, in dai ba ɗan jarida ba ko kuma masu hidima wannan gida, mutumin Talata Mafara ne. Wannan ba ƙaramin karamci ne ba, muna godiya ƙwarai. Sannan sauran ƙananan hukumomi, Your Excellency, mun gani ga atunari ɗinka ɗari ɗari ake ba su, amma saboda kulawarka da mutunta mutane Talata Mafara ka ba mu mutum 150. Wannan muna godiya ƙwarai. Mun sani ba wannan ne na farko ba gare ka, Your Excellency. Mafara haihuwar ka ɗaya ba a cikin ta ba. Duk wani wanda yake shekaru na da wanda ya ɗaga ni sama ya san asibitin da ta zauna mai zaman kanta Talata Mafara kai kai ta, Your Excellency. Duk mutumin Mafara ba zai mace da wani alheri gare ka zuwa Talata Mafara. Your Excellency, mun shaida aikinka na farko bisa ga kujera ta mataimakin gwamna da ka fara yi garin Talata Mafara ka fara yi, Your Excellency. Wannan muna godiya akan wannan. Audu Gusau ta shaida haka, mutanen Talata Mafara sun shaida haka, ban ma sani ba ka shiga kawai, kuma mun ga alherin shigarka domin yana nan abubuwa da ta shiga ba. Alhamdulillah, Allah saka ma da alheri. Your Excellency, mun sani garin Talata Mafara gari ne wanda idan aka faɗi Zamfara da ka ce Gusau to sai Mafara. So wannan mun sani yana ga zuciyarka, kuma shi na sa duk abin da za a Mafara ake yi ne daban da sauran wurare. Muna godiya ga Allah, Allah saka muku da alheri. Your Excellency, akwai abubuwa da yawa da nake son faɗi a wannan bagire. Mu mutanen Talata Mafara, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya albarkaci wannan gari domin shugabanmu, shugaban wannan jiha, gwamnanmu Dr. Bello Matawallen Maradun, ɗan Mafara ne. Maradun daga Mafara aka yi da ita, sannan kuma a halin yanzu shi ya ɗan madamin Mafara. Wannan sarauta sai ɗan cikin gida ɗaya kawai aka bayar, Your Excellency. To, Your Excellency, bisa ga abubuwan da ka yi mana, Zan ci gaba ko kuma zan ci albasa kamun mai shirin bayani ya yi, domin an kyankyasa mana jiya ba zan ba wurin gaba sai na faɗi sarautar da aka yi wa Mafara, Your Excellency. Mai martaba Emir, Allah ya nufi yana Saudiya a halin da ake ciki yanzu, yana ta yana gudanar da ibadarsa ta umra, amma yana nan muna tare da shi tun bisa hanya hannan inda muke zaune ana tare da shi. Ya ce don Allah ya san mai da gaisuwa ta zuwa gare ka da kuma gwamnatin Zamfara gaba ɗaya. Babu aikin da suke yi ille wa jihar Zamfara addu'a, Allah ya kare wannan gwamnati kuma ya kawo mana tsaro ga wannan jiha tamu. Your Excellency, mai martaba, da permission ɗinka, Sarkin Mafara ya baka gabɗan Mafara. Gabɗan Mafara. Gabɗan Mafara.
Allah saka da
Na isar da sako, Your Excellency. Martaba. Na isar da sako. Your Excellency, bisa ga wannan, akwai abubuwa da yawa inda mu mutanen Talatan Mafara ba za mu taɓa mancewa da su ba, musamman University Talatan Mafara. Aiki ne wanda yake na jiha ne baki ɗaya, amma mu 'yan Mafara mun fi kowa amfana da wannan aiki, domin ko masu sayar da fiye wata da ni ga ɗaliban nan da saura sun amfana kuma suna amfana. Your Excellency, muna godiya ƙwarai da gudunmawa ko kuma kyauta da gwamna ya bai cikin bashin da waɗannan malamai ke biya duk wata. Ya alƙawalin za a ba su miliyan 10 10 har a biya sauran abin da suke biya. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Don haka ɗalibai suna nan suna karatu, kuma waɗannan visiting lecturers ɗaya ne aka wanga alƙawali, waɗanda watannin da suke biya ne aka yi alƙawalin za a biya su miliyan 10 10 kowane wata har a kai ƙarshe. So wannan na nuna rayuwar University ta Talatan Mafara ita ce gaban wannan gwamnati tamu. Muna godiya, Allah saka da alheri. Your Excellency, mun ga ayyukan da aka azo a cikin asibitin Talatan Mafara, alhamdulillah, Allah saka da alheri. Your Excellency, muna kira ga 'yan kwangilan nan su koma saye, domin abubuwan sun fara da yake shan mu ga cewa zuwa wani lokaci nan kaɗan ayyukan nan an kai ƙarshen su. Your Excellency, ɗan adam bai ƙoshi ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muke iya gabatarwa gare ka. Mun tabbatar da mun faɗa ma mun kamar mun yi da bakin mai daraja gwamna na, domin da kai da shi haka kuke. Don haka duk abin da ka yi mun tabbatar ya zauna. Your Excellency, na saki jikina duk in faɗi waɗannan abubuwa gabanka ba komi ba don gida mun ka taho, kuma mun tabbatar gida mun ka taho, domin gida an ɗauke mu kuma 'yan gida kuma cikin gida muke. Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Your Excellency, damuna muke fuskanta. Muna da matsala cikin Tudun Wada ta Talata Mafara. Akwai hanyoyi an riga an kware su, ba a yi draining ba. Don haka gidaje sun yi ƙasa, ruwan gidaje ba su iya fitowa, suna cikin gida. Da an yi ruwa sai ruwan waje sun wuce sannan na gidaje ka fitowa. Duk wani mai ginin ƙasa ko mai wata ƴar gina wadda bata kai ba, to ana samun wannan matsala wanda yake ko yaushe da an ga hadari wani Allah ɗaya kai ila ma ana cewa ga Allah sama a yau daga gida ne ta faɗi ko ga an samu matsala. Your Excellency, ya diba mu da waɗanda hanyoyi na cikin gari musamman, muna da wata matsala. Muna roƙon wannan gwamnati za ta share muna hawaye mu insha Allah. Your Excellency, mu mutanen Talata Mafara dukkan mu birni da ƙauye muna wannan gida naka, kuma mun shaida alheran duk da suka zo na wannan gwamnati zakuwa gare mu. Bisa ga wannan da aka yi wannan kira mu zo, ba mu tsaya komi ba, kowa ya sa kaya ne jika ya biyo hanya, kuma da izinin Allah ya gane mu nan ya mafi yawan mu da an kare da na gida za mu koma da yarda Allah, kuma Allah zai tsare mu, mun imani da wannan. Your Excellency, muna godiya, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alheri. Zan tsaya a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Bala da shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, mai girma kuma da martaba Emir na Mafara, wanda Kantoma na Mafara, shugaban jam'iyyar APC na Talata Mafara, kwamishinoni, masu ba da shawara ta musamman, 'yan majalisa da Talata Mafara, shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu da suke nan, da kantomomi na APC da suke nan, da kantomominsu, da ma kansiloli na local government, da sauran dattawa na garin Talata Mafara da kewaye, da mata da matasa da media, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya zama wajibi gare mu mu yi ma mutanen Mafara jinjina, kuma duk wanda yake siyasa idan ya shigo wannan wuri ya ga al'ummar suke wannan wuri, ya san jam'iyyar APC ta kahu a garin Talata Mafara. A waɗanda muka sani 'yan siyasa tun zamanin tsohon mai gidanmu Sanata Ahmed Sale Yariman Bakura, waɗanda muka saba siyasa da su har ya zuwa yau, kusan dukkanin su babu wanda muka gani a wannan wuri. Don haka babu mamaki idan mutanen Mafara an karrama ku, an ce ku zo ku kaɗai ku sha ruwa tare da mai girma mataimakin gwamna a wannan rana, domin kujerun nan da ake ba ƙananan hukumomi guda biyu ga su kun cike su gaba ɗaya. A kuma duk wanda yake wanda a daidai a gani wannan wuri yana nan. Don haka muna godiya ƙwarai a madadin shugaban jam'iyyar APC na jiha, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani. Muna miƙa godiyarmu gare ku musamman bisa ga goyon baya da kuke ba mai gidanmu, jagoran wannan tafiya, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, Shatiman Daular Usmaniya, Barden ƙasar Hausa, da goyon baya da kuke bayarwa. Babu shakka Talata Mafara mun sani a kuna tare da jagoranmu Matawallen Maradun, kuma goyon bayan ku ga Matawalle ba abun mamaki ne ba. Ko a goya Matawalle baya, ko a goya ma Sarakin Mafara, kuma matan mai daraja gwamna baya. Kai musamman ko a gaya mu goya mu Galadima ga yanan baya.
Sai muka yi da sarki.
Haka mun sani.
Ga gabda nan.
Idan na ce in zana mutanen Mafara, ba su da iyaka waɗanda suke cikin wannan gaskiya. Haka muna godiya gare ku, muna fatar Allah ya saka alheri, kuma Allah ya tafi da ku gida lafiya. APC, APC, nasara! Zamfara, matasa walle, sai Matawalle, sai Matawalle, sai Matawalle. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya tafi da kowa gidan lafiya.
APC! Zamfara! Mai girma sakataren gwamnati. Ya je mazaɓu 11 duk ya yi asibitota. Ya je duk ƙauyuka, duk inda aka primary school ya ƙara gina block block. Ya je wasu wurare ya yi rijiyoyin murtsatse. Ya ce in shiga Abdu Gusau in ga ayyukan da ya ba da an gama su. Na shiga Abdu Gusau na iske aiki ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har guda 12. Akwai inda aiki guda ya ba da biliyan 1 aka gina wani special hall wanda ya zamanto ana nan ana Kamar yadda masu bayani suka yi bayani, babu shakka aikin da Dodo ya yi a Talata Mafara bai sha Maradun ba.
Ya wuce da waccan waya guda.
Don haka ya nuna shi mutumin Talata Mafara ne. Mutanen Talata Mafara, yanzu Dodo yana bin ku bashi Ba ku ke bi ne bashi ba.
Za mu biya shi.
Ranar jewa ƙuri'a za mu sa ido mu gani.
Za mu biya shi.
Idan ku na dodo ne, shi na ku ne.
Za mu biya shi.
Muna fatan ranar wannan rana za a biya shi.
12 mun kare.
Za mu biya shi gando.
Allah Ubangiji ya ba mu wannan rana.
Amin.
Mun sani ku idan za ku yi, za ku yi, in ba za ku yi ba, za ku yi. Don haka a matsayin ku na dattijai, muna kira gare ku da cewa wannan rana ita ake jira 2023. Allah sa muna ganin wannan. A ƙarshe, godiya za mu maku tare da addu'a. Kun yi wannan zumunci, kun zo wajen ku 150. Allah sa haka muku da mafi alheri kan wannan zumunci.
Amin.
Kuma addu'a da za mu maku, mutanen Ƙaura da mutanen Shinkafi da mutanen Bungudu duk sun zo wannan gida, alhamdulillah, sun koma laya. Allah, muna tausali da wannan buɗe baki da mun kai. Allah kai mai muna da mutanen Talata Mafara gidajen su lafiya. Muna godiya da wannan zumunci. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya da zumunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Abu dan sarki, ka gama laya.
Amin gando.
Muna godiya mai girma da Mafara Jarman Gusau.
Sai dodo. Sai dodo.
Daraja mataimakin gwamna.